Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. Daga Katibi har Intisar kallo kawai suka bi ta da shi tamkar wasu sakar karo, kafin Katibin yayi yunkurin ture kujera ya miƙe tsaye cikin haɗe fuska ya janyo hannun Ifti da nufin sa bar wurin. Ba zato ba tsammani Ifti ta ji Zee ta janyo rigarta ta baya da ƙarfi har tana ƙoƙarin faɗuwa, amma Katibi ya ƙi ba da damar hakan ta hanyar ɗago ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. A cikin matsanancin kishi Zee ta ɗaga hannu za ta kai mata mari. Katibi ya yi hanzarin riƙe hannun a ƙwafale ya murɗe da ƙarfi har sai da ta yi ƙara. Sannan ya zubar da hannun yana nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "This is the last time da zaki sake yin gangancin taɓa min ƙanwata. Idan kuma kika bari tsautsayi ya janyo miki, to zan wulaƙanta ki ne ko a gaban wane ne wallahi." Yana ƙare faɗin hakan ya ja hannun Iftisar suka je suka biya kuɗin su bayan sun bar ta a tsaye a cikin tsananin mamaki. Har ya tayar da mota suka fice a wurin bata ɗauke idanuwanta a kansu ba. Ƙawarta da suka zo tare ta dafa kafaɗar tana faɗin, wai shi wancan guy ɗin me yake nufi da shi ne? Yana nufin akan wannan bakar munafukar ƙwailar yarinyar zai wulaƙanta ki? Lallai ma wallahi kin ci kai idan har kika bar shi ya ci bulus. Ba tare da Zee ta ce komai ba ta yi gaba, jiri yana kwasar ta. Ƙawar ta biyo ta tana ƙara yi mata famfo. Sai gudu take balbalawa a saman titi ba tare ta iya furta ko da kalma ɗaya ba. Duk da mitar da ƙawar ta take yi mata bai sa ta ce da ita kanzil ba. Sai da suka yi tafiya mai nisan gaske Zee ta samu gefen titi ta yi fakin, bakin cikin abin da Katibi ya yi mata tare da haushi da takaicin maganganun ƙawar tata suka dankare mata a zuciya. Saboda sosai ta cika kunnenta da surutan da ke ƙara ƙona ranta kuma suke tunzura ta matuƙa. Bayan ta yi fakin, fuskar ta a haɗe ta ce da ita, "Enough is enough, Zubi. Na gaji da wannan surutan banzan naki. Idan har ba za ki iya nemo min hanyar da zan rama ba, to ki daina ƙara min wata damuwar bayan wadda nake ciki, ba na so, please. Kada ki sa zuciyata ta buga a banza garin wannan bakin surutan tsiyan da kike yi." Zubi ta yi mata wani mugun kallo sannan ta mele baki ta ce, "Ba fa ni na kashe zoman ba, ki je can ki same shi ki sauke masa kwandon masifarki ko zai gano yayi kuskure. Amma ba wai ki tsaya a nan kina haƙilan banza ba, wai harara a duhu. Ni kin ga tafiyata, kya ji da kanki tunda ke ba kya jin zafin abin da ake yi miki. Abin haushin kuma wai akan wata ƙwailar da ko a loma ɗaya za ki iya haɗiye ta idan kin so." Ta buɗe murfin ƙofar ta fice a fusace saboda haushin maganganun da Zee ta faɗa mata na rainin hankali. Zee ta fito fuskar ta cike da damuwa ta ce, "Please Zubi, ki tsaya mu yi magana, saboda idan ba na rama abin da ya mini ba, to hankalina ba zai taɓa kwanciya ba." Zubi ta dawo ta shiga motar tana haɗe fuska ta ce, "Da dai kin taimaki kanki ko dan gaba ki kwaci ‘yancinki a hannunsa, amma wallahi da a ce ni ce yayi wa wannan rashin mutuncin, wallahi a gabansa zan daki ‘yar iska sai mu ga abin da zai iya yi. Ke ni fa da ni ce ke ko da tuni na gama da mallakarsa a tafin hannuna. Ta yanda ko uwarsa bata isa ta karya min doka ba, ballantana wata ƙaramar ‘yar iska. Wallahi ya gama da ke, sai dai ki yi haƙuri tunda kika yi sake wata tafi ki a wurinsa." Zee ta ƙara sauke ajiyar zuciya tare da ƙara tsuke fuska ta ce, "Zuciyata ta kasa yarda da cewa son wannan yarinyar yake yi Zubi, saboda na san gidansu ɗaya kuma na san ƙanwarsa ce. Ke in fact ma ni zaton da nake yi fa mamansu ɗaya, baki ji da bakinsa ya ce ƙanwarsa ba ce?" Zubi ta mele baki sanan ta ce, "Zee kenan, wai me wannan guy ɗin yake baki ne da ba kya son ganin laifinsa? To kuma dan na ji ya kira sa da ƙanwarta sai me? Shi wasan love ɗin da muka kama su suna yi irin na mama ɗaya ne wannan? Cap, lallai Zee, gaskiya kin yi nisa da son wannan guy ɗin sosai. Sauranki kawai haukacewa tunda kin gama makancewa a kansa. Amma ko jahili ya ga wannan abin da suke yi ai ya san soyayya ce suke yi ba komai ba. Amma tunda ke kin ki ganin hakan, to ki ci gaba da haƙurin halinsa kawai, tunda dai shi baya laifi a wurinki." Tana gama faɗin hakan ta ja bakinta ta tsuke. Zee ta tayar da mota ta cilla kanta saman titi. Sai da ta sauke numfashi sannan ta ce da ita, "Zan yi bincike sosai akan yarinyar, idan har na gano akwai soyayya a tsakaninsu sai ta gwammaci ina ma bata zo duniyar nan baki ɗaya ba, don wallahi babu wata 'yar haram da ta isa ta raba ni da Kati ko da uwarsa ce, balle wata jakar banza. Ke ni fa yanzu Bros kawai nake jira ya dawo in sanar da shi na yi miji a yi min aure. Saboda zuciyata ta ƙi bari na na huta akan Katin. Ni fa tunda na haɗu da Kati wallahi kowane banza ya daina burge ni.
Kuma dan mugunta duk lokacin da zan nemo shi sai ya zille, ban san uban me yake ji da shi ba amma yake wulaƙanta ni, banzan masoyi kawai. Ta ƙare maganar cike da jin haushinsa a cikin zuciyarta. Iftikam sharar hawaye kawai take yi akan hanyar ta dawowa gida yana ta famar rarrashi. Cike da damuwa ya ce, "Yanzu me kike so in ce da Hajiya idan muka je gida ta ga kina wannan kukan? Ko kin manta abin da ta faɗa ne kafin mu fito?" Ifti ta yi ƙoƙarin share hawayenta sannan ta ce, "Ni na rasa me take nema a wurinka da har ta nace maka irin haka. Shikenan ni ba za ta bar zuciyata ta huta da takaicin kusancinta da kai ba. Wallahi idan har akwai abin da na tsana a rayuwata bai wuce ita ba, saboda na fahimci ita ce ke so ta sauya ka daga nagari zuwa mutumin kawai, wanda kuma ko al'ada rabuwa da ita shine alkhairi, balle kuma a musulunci. Saboda duk mutumin da zama da shi ba zai buɗe maka hanyar aljanna ba, to kada ka yarda ya share maka hanyar shiga wuta ta sanadinsa. Dan Allah, dan girman Allah yayana, ka taimake ni, ka taimaki 'ya'yan da za mu haifa, ka rabu da wannan fajirar matar. Saboda ko a fuska ban isa na kira ta da yarinya ba, dan na san ta girme ni nesa ba kusa ba, amma a hakan ba zan fasa rama cin mushin da take sanyi a kaina ba, domin duk ran da ta sake ta shiga gona ta sai na rama wallahi, tunda ba ajiye ni ta yi ba." Ya ce, "Cool down mana ƙanwata, ita ɗin ba komai bace a wurina, don haka ki daina ɗaga muryarki a kanta, tana wahalar min da ke a banza. Saboda ni take yi, ni kuma ba ta ita nake yi ba, ke ce kawai a gabana kuma ke ce komai na. Don haka ki ƙyale ta ta ƙaraci haukanta a banza a wofi, saboda ba zai amfane ta da komai ba, sai ƙara nisanta kanta da ni. Ke ba ma za mu koma gidan yanzu ba, wurin Hajja za mu je, sai an yi sallar magariba sai mu koma gida, saboda ba na so Hajiya ta tuhume ni da laifin saka ki kuka bayan ban san komai ba." Yanayin da ya yi maganar ya sa Ifti yin murmushi saboda dariyar da ya bata, cike da jin daɗin ganin ta saki ranta ya ce da ita, "Yauwa ko kefa. Amma haka kawai ki hana kanki farin ciki akan wannan gaular yarinyar, ni da zaki bi ta tawa da kin daina damuwa da dukkan wani rashin hankalinta, saboda kin riga da kin fita ta ko'ina. Saboda haka babu wani alfanu idan kika ce zaki biye mata ko ki kama sharmanta ki sa a cikin ranki." Da ire-iren waɗannan zantuttuka ya wanke mata zuciya saboda sanin wacece Iftin da yanda zai biya shawo kanta cikin ruwan sanyi, har ta sauka ta dawo yin dariya. Cikin farin ciki suka isa gidan Hajja mahaifiyar Alhajinsu, da tsokana ta tarye su tana faɗin, "Oyoyo mai gida." Ta koma hararar Ifti tana faɗin, "Wa ya ce ka zo min da kishiyar da ke ƙoƙarin raba mana aure?" Ifti babu bakin magana sai murmushi kawai take yi tana dariya. Sai bayan isha'i suka koma gida saboda Hajja ta saka Ifti a gaba da tuwon dawa ta ce wai sai ta ci. Sanin ba ta son sa ya sa Katibi bajewa ya yi ta cin abinsa yana mata gwalo. Sai da Hajja ta yi mata dole sanin ta saka hannu a cikin plate ɗin Kati ta fara cin abincin a yangance. Ɗanɗanon miyar yauƙin da ta sha man shanu ya sa ta gyara zama tana loma kamar ba ta so, suna ta yi mata dariya. Kafin su bar gidan Hajiya ta kira su ya fi sau 5 akan ya kawo mata ‘yarta haka nan, har sai da Hajja ta karɓa ta yi mata magana da ita sannan ta haƙura ta daina kiran nasu. Amma fa yana kunno kai cikin gate ɗin nasu ya hango ta a harabar gidan tana dakon jiran su. Daga shi har ita Iftin sai da suka yi dariya ganin Hajiya riƙe da ƙugu tana jiran su fito ta balbale su da faɗa. Ifti ce kawai ta fito, shi kuwa zaman sa yayi a cikin motar kamar mai dudduba wani abu. Hajiya ta shiga makawa Ifti da ke sinne kan rashin gaskiya harara tana faɗin, "Gobe idan kin sake bin sa yawo ki ce ba suna na Hadiza ba. Kai kuma zaka shigo cikin gidan ne ka same ni." Ta ƙare maganar tana jan hannun Iftin suka yi cikin gidan tana ta faman mita. Ifti dai sai kunshe dariyarta take yi saboda sanin abin da duk ya janyo Hajiyar take wannan haƙilan. Dan akwai wata rana da ta taɓa kama su ta ƙasan dining suna wasa da ƙafafuwa. Idan ya zullo ƙafarsa ya shafi ƙafarta, ita kuma sai ta sa ƙafarta ta ture shi. Tun Hajiyar ba ta kula saboda abincin da take ci har ta fahimci abin da suke aikatawa ta ƙasan dining ɗin. Aiko ta ɗauki laifin duka ta ɗora masa, ta shiga balbale shi da faɗa kamar ta dake shi. A ƙarshe haushi ya sa shi barin abincin ya fice ba don ya ƙoshi ba. Bayan ta gama da shi ta dawo kan Iftin da ke ta share ƙwalla, tana ƙoƙarin musu abin da Hajiyar ta gani da idanuwanta. Dalilin da ya sa tun daga lokacin ba ta so ta gansu su su kaɗai a wuri babu kowa, saboda fahimtar wane ne katibin da ta yi wurin tsokanar Ifti cikin salon jarabarsa, saboda zamanta nagartacciyar uwa kuma mai sa ido ga rayuwar 'ya'yanta. Haka ce ta kasance a ranar ma don dukkaninsu ba su tsira daga faɗanta ba. A ɓangaren Zee kuwa tsawon kwanaki 3 tana ta bincike akan alaƙar Kati da Ifti. Sai dai duk iyanacinta bata gano komai ba, saboda Ifti bata faye surutu marar amfani ba, shi yasa ba kowa ya santa da labar.
Shi yasa ba kowa ya santa da labarinta a makaranta ba, sai ƙawarta ɗaya da suka shaƙu, ita kuma bata cika shiga shirgin mutane ba. Saɓanin Ifti da take ta mutane, sai dai kuma ba kowa ne ya san sirrinta ba. Dalilin da yasa duk nacinta sai da ta haƙura da binciken dan kanta. Amma ta ba da aikin a saka wa Ifti idanu sosai akan duk wani motsinta, har da ɗora kuɗi masu yawa ga dukkan wanda ya kawo mata labarin wane ne saurayin Ifti na gaskiya. Kamar sun san me ake ciki, don kwanakin duka ba Kati ne yake kawo ta makaranta ba, saboda aikinsa da ya sa a gaba gadan-gadan a ƙoƙarinsa na son tsayuwa da ƙafafuwansa, saboda matsayin manaja ya samu a wani banki mai zaman kansa. Hakan ya sa idan ya fita tun safe ba zai ƙara dawowa gidan nan ba sai ƙarfe 6 na yammaci. Mu'amalarsa ta ragu sosai saboda yawan sabgogin da suke yi kowace safiya idan ta waye. Da dare ne kawai lokacin haɗuwarsu, shi yasa ta zaɓi yi masa girki da kanta kowane dare na Allah. A nan suke baje kalolin soyayyarsu tun suna ɓoyewa idanun Hajiya har suka fito fili suka nuna ta sanda zaman komai. Alhaji kansa ya yi farin ciki sosai da ganin shirin nasu. Dalilin da yasa aka tabbatar da maganar auren nasu domin aje Nijar wurin dangin baban Ifti da ke Maraɗi. Labarin ba ƙaramin faranta zukatansu ya yi ba, wanda ya ƙara rura wutar ƙaunar tasu babu ji babu gani, kuma ba su kunyar kowa wurin tarairayar juna. Duk da Hajiya tana kwafsa musu wurin kasawa ta tsare gudun kar su ɓallo mata ruwan Agus da azarbaɓin da suke yi. Ranar da sa Alhaji suka je Maraɗi, aka daddale magana a ranar, dukkaninsu kasa bacci suka yi. Suna manne da juna a waya har sai da dare ya tsala. So sai aka fara zancen auren nasu saboda ranar bikin da aka saka watanni 2 ne kacal. A ɓangaren Zai kuwa, shawarar da Zubi ta bata take aiki da ita, duk da ba haka ta so ba, dauriya ce kawai take yi, saboda nisanta kanta da Kati tamkar raba ta da farin cikinta na duniya ne. Amma a hakan ta yi kwanton ɓauna saboda tana so ta yi masa muguwar mamaya. Shi yasa ko a waya ta daina neman sa, sai dai idan ta ji sansa zai kashe ta, sai ta nemo shi ta tura masa text da sabon layi. Saboda yana rufe duka kalolin numbers ɗin da take tura masa saƙo. Shirye-shiryen biki kawai suke yi ta gefen amarya da gefen ango, kasancewar abin tuwo na maina ne yasa suke da lefe kuma suke da siyan kayan ɗakin amarya da abin da ya shafi harkar auren baki ɗaya. Ga gidansa da aka shiga gyarawa gadan-gadan ta kowace kusufa, lungu da saƙo. Hidima ta yi musu yawa, babu zama, kullum suna kujiba-kujiba. Ana saura sati 2 bikin ne aka yi lefe na ji da tsokanar magana aka haɗa wa Ifti. Kasancewar nisan da ke tsakaninsu da dangin baban nata ya sa aka bar lefen har sai sun zo bikin auren sai su gane wa idanuwansu. Ana saura kwana 4 biki, zai ta samu labarin auren har gida tare da guzurin hotuna wanda suka yi na pre-wedding pictures masu ɗaukar hankali da burgewa ga wanda ya kalle su. Saboda pictures ɗin da videos ɗin auren sai yawo suke yi a wayoyin mutane akan bala'in haɗuwar da suka yi na ɗaukar hankali. Kuka zai ta fashe da shi, Zubi tana rarrashin ta cike da fariya akan ƙin gasgata zancen da ta faɗa mata a baya. Zai ta rikice sai ihu da kururuwa take yi tana farfasa kayan da ke ɗakinta tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Sai da Zora ta kira mijinta wato yayan Zai ya zo, sannan ya dakatar da ita ta bari. Dole a bisa sharaɗin zai sama mata abin da take so. Ransa a ɓace ya tambayi mafarin abin, Zubi ta zayyane masa komai tun daga biri har wutsiya. Bai jira jin wani dogon ba'asi ba, ya ce su bashi lambar Katibi, suka rattaba masa lambobinsa duka. Sannan ya fice yana cizon haƙora har jijiyoyin kansa suna murɗewa saboda tsananin ɓacin ran da yake ciki akan tozarcin da yake ganin an yi wa ƙanwarsa da ya fi so fiye da komai a duniya. Katibi yana ofis, kiran Abba Dollars ya shigo wayarsa kamar ba zai ɗaga ba saboda aiki tukurin da yake yi a ƙoƙarinsa na son kammalawa da wuri domin ya koma gida cikin lokaci kafin dare ya yi masa. Yana so ya je ya ɗauko Ifti da ke wurin gyaran jiki tun safe har lokacin kamar yadda ya alƙawarta mata. Domin cewar da ya yi shine zai je da kansa ya ɗauko abarsa saboda baya son wani ya riga shi ganinta har ya kalle masa ita. Cike da takaici da guntun tsaki ya ɗauki wayar saboda katse masa hanzarin da aka yi. Ba tare da wani jinkiri ba Abba Dollars ya ce da shi, "Kana magana da Abba Dollars ɗan gidan Musa mai dola. Na kira ka ne akan abin da ka yi wa ƙanwata da na fi so fiye da kowa a duniyar nan. Don haka ka faɗa da kanka nawa kake so, nawa kake buƙata a biya ka domin ka fasa wannan auren zaluncin da kake ƙoƙarin yi, ita ka aure ta a ranar. Amma fa kada ka zargi cewa ta rasa mai santa ne shi yasa ake so lallai sai ka aure ta. Kawai ina baiwa ƙanwata dukkan abin da take so ne ko menene a duniyar nan matuƙar zan iya shi, ciki kuwa har da samun ka a matsayin miji a ranar da ka tsara wanda za ka yi.
Saboda haka na baka daga nan zuwa dare ka faɗi ko nawa kake so zan baka idan har ka rushe auren cin amanar da zaka yi yanzu. Kit ya kashe wayarsa ba tare da ya baiwa Kati damar tofa albarkacin bakinsa ba. Ransa matuƙar ɓace ya jefar da wayar akan desktop, yana murmushin takaici ya ce, "Shashashu kawai, ashe ita da yayin nata duka halinsu ɗaya ne na rashin hankali." Haushi ne ya saka shi tattara takardun ya ɓoye ya fito daga ofis ɗin ana take masa baya har bakin motarsa. Hannu kawai ya ɗaga wa mutanen da suka rako shi ya bar bankin a guje zuwa gida. Zuciyarsa cike da takaicin jin haushin ɓata lokacinsa da ya yi wurin sauraron Abba Dollars. Sai da ya yi wanka ya ci abinci sama-sama saboda ba Ifti ce ta girka masa ba, saboda ta saba masa da girkinta. Kuma ta zauna a gefensa tana ba shi labari har ya ƙare cin abincin nan. A gurguje ya fito daga gidan zuciyarsa cike da shauƙi tare da ɗokin ganin irin gyaran jikin da aka yi mata. Sai da ya yi tafiya mai nisa sannan ya hango wata motar da ke biye da shi har ma tana ƙoƙarin cin gabansa. Amma bai ji tsoro ko ɗar ba, illa ƙara gudunsa da ya yi kafin ya sassauta. Dole ya dawo tafiya a hankali saboda wata motar da ke gabansa a jiya a tsakiyar titi. Tun daga tsayuwarsa bai sake sanin inda yake ba har sai bayan ya farka ne ya gan shi kwance akan gadon Zi tana hora masa iska a cikin kunnuwa. Bude idanuwansa yayi tarwai yana so ya tuno menene ya faru kafin lokacin. Muryar Zi ya jiyo tana faɗin, "My Kati, please." Zumbur ya miƙe tare da ture ta daga jikinsa. Mamaki ne ya so kashe shi ganin yanayin da yake ciki, babu shiri ya zabura cikin tsananin tashin hankali da ƙunar zuciya, ya fara aikawa da Zi wani mugun kallo wanda yake ji kamar ya shaƙe ta ta mutu a lokacin. Dafe kansa yayi da jiri yake kwasarsa ya shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tsabar tsananin baƙin cikin da ya dakar masa zuciya. Yana ƙoƙarin sauka a gadon ta zo wurinsa da kuka tana faɗin, "Please, mutuwa zan yi idan har ka bar ni." Bal yayi da ita har sai ta bugu da jikin bedside ɗin gadon, a fusace fara faɗin, "Da ma kin mutum da na huta da kayan takaici da bakin cikin da kika cusa min. Na tsane ki Zi, na tsane ki, kuma ba za ki taɓa samu na ba. Bakar yar iska kawai tsinanniya." Ya ƙarasa sakowa daga kan gadon da hanzari zai fice daga ɗakin, ta yi sauran rungume shi ta baya tana faɗin, "Kar ka tafi ka bar ni dan Allah, wallahi da gaske zan mutu idan ka kuskura ka yi auren nan mai Kati." A fusace ya mazge ta ta faɗa a ƙasa, ya juyo tamkar wani zaki, ya fara nuna ta cikin tsantsar tsana, ya ce da ita, "Duk lokacin da kika sake kawo kanki wurina sai na illata rayuwarki, bakar munafuka, shedaniya, jarababbiyar wofi." Ya dafe kansa cike da tsananin ruɗu da damuwa, sannan ya sake cewa, "Na yi da na sanin sanin ki Zi a rayuwa. Na yi tur da halayyarki, sannan kuma na yi Allah wadai da lokacin da na baki a baya." Ya ce, "Please ki taimake ni ki bar rayuwata haka nan, ya isa dan Allah, ki bar ni dan Allah." Ya kare maganar cikin haɗa hannuwansa wuri guda alamun roƙo. A haka ya fice ɗakin ya barta tana kuka kafin ya dawo ɗaukar kiɗan motarsa wanda bai ji aljihunsa ba. A ransa sai tsine mata yake yi saboda ganin hotel ɗin da ta kawo shi. Tun gab da magariba har safiya ta waye, bai san da wani ido zai kalli Ifti ba ballantana Hajiya domin ya sanar da su ina ya je da kuma inda ya kwana. A guje yake ta lula gudu a saman titi, zuciyarsa cike da zallar baƙin ciki mai tsayawa a makoshi, saboda har wani ɗaci yake ji bakinsa yana yi tamkar wanda yayi kwanaki yana jinya. Zuciyarsa a cinkushe yake ta wasafa irin faɗan Hajiya da tuhumar da za ta yi masa. Sai canki cankar irin ƙaryar da zai sharara mata yake yi wanda zai kare kansa da ita ta kuma yi saurin gamsuwa. Gabansa ne ya tsananta faɗuwa a daidai lokacin da ya tunkaro ƙofar gidan nasu saboda hango mutane da ya a ƙofar gidan alamun babu lafiya ko wani abin ya faru. Gefe ya samu a ƙofar gidan yana ƙoƙarin yin fakin, mutane da suka gan shi suka fara ihu suna faɗin, "Ashe ba a sace shi ba, gashi nan ya dawo." Cike da matsanancin mamaki ya daidaita wa motar zama sannan ya buɗe ƙofar ya fito. Kafin ya yi taku biyu daga inda yake sai ga Hajiya da Alhajinsu da sauran 'yan uwansu da suka zo bikin, dukkaninsu sun fito gidan cike da fara'a akan fuskokinsu saboda farin cikin ganinsa cikin ƙoshin lafiya. Kai tsaye suka lulluɓe shi cike da tsantsar murna, kowa sai ƙoƙarin taɓa shi yake yi. Alhajinsu ne ya ja shi suka yi cikin gidan, mutane suka biyo su suna faɗar zantuttukan da ke nuna farin cikinsu a fili. Shi ko Katibi ido kawai yake bin kowa da shi saboda ƙullewar da kansa ya yi akan abin da ya ga yana faruwa. A babban falon gidan suka yada zango inda aka shiga jajanta abin ana taya murna, sai ware ido yake yi saboda rashin ganin Ifti a cikin taron mutane. Sosai hakan ya ƙara masa firgici da fargaba akan kada dai a ce wani abu ya same ta bai sani ba. Yana ƙoƙarin tambayar ta sai ga Hajiya ta riƙo ta tana layi alamun dai bata cikin nutsuwarta. Ido ya buɗe Ya miƙe tsaye da sauri, ya taryi gabansu cikin tashin hankali. Kai tsaye Ifti ta saki Hajiya ta faɗa jikinsa ta fashe da kukan farin ciki mai tsuma zuciya. A kiɗime ya shiga babbaga bayanta yana tambayar menene ya same ta Hajiya. Sai da ta yi masa wani kallo sannan ta ce da shi, tun lokacin da muka kira wayarka wani ya ɗauka ya ce sun yi kidnapping ɗinka ta sume mana, yanda muka ga dare haka muka ga rana. Sai yanzu ne ta ji labarin ka dawo ta samu kanta. Tana ƙare faɗin haka ta yi gaba ta samu kujera ta zauna ta zabga uban tagumi. Cikin sanyin jiki ya janyo ƙafafuwansa tana jikinsa ya samu mazauni ya zauna. Sannan ya ɗago ta daga jikinsa yana faɗin, shikenan kuma tun daga ni na dawo, ki yi haƙuri komai ya wuce, ki daina kukan haka ya isa. Da ƙyar ya samu ta daina kukan nan yana ta faman rarrashinta. Sai da aka kawo masa abinci suka ci tare da ita, sannan alhajinsa ya tambaye shi ya aka yi abin ya faru. Cike da farin cikin samun makamar warware matsalarsa ya gyara zama ya ce, tun lokacin da na fita cikin unguwar nan na fahimci akwai wasu masu bibiyata. Ina ƙoƙarin tsere musu ban yi aune ba na ji sun fesa min wani abu a fuskata. Tun daga lokacin ban sake sanin inda kaina yake ba har sai bayan da na farfaɗo na ganna a cikin wani daji. Kasancewar motata tana wurin kuma babu kowa, shine na yi nasarar kwance ɗaurin da aka yi min na gudu. Duk da sun biyo ni amma Allah bai ba su sa'a a kaina ba, na tsere musu shine fa nauyo gida. Alhamdulillah, masha Allah, su ne kawai abin da ake ta faɗa a cikin falon kafin ya samu ya silale ya bar su suna ta jajanta al'amarin. Saboda sanin halin da ƙasar take ciki ya sa kowa ya gaskata zancen nasa kuma aka yi amanna. Saboda tun kafin ya zo labari ya gama karaɗewa cewa barayi sun yi garkuwa da shi. Sai da ya yi hamdala ga Ubangiji a ransa ta fi ɗari sannan ya faɗa ban ɗaki ya sullo wankan da ya ja masa lokaci yana dirze jikinsa saboda bala'in ƙyanƙyamin jikin da yake ji a ransa da zuciyarsa a dalilin haɗuwar jikinsa da na Zee. Sannan matsiyacin turarenta mai ƙarfin gaske da ke manne a jikinsa ya kama raɗau saboda bala'in cikurkuɗar da ta yi masa. Wanda ta so sosai ta cimma burinta a kansa amma ta ƙi samun damar hakan. Saboda suman da yayi yasa bata samu nasarar komai ba. Gidan ya cika fam da mutane tamkar ranar ake yin biki saboda 'yan zuwa taya murnar ganinsa da ke ta faman Safa da Marwa. Ƙarin haushinsa kuma yana so ya ji muryar Ifti koda a waya ne amma ta ƙi bashi damar hakan dan yayi mata kira ya fi sau 20 amma bata ɗaga ko guda ɗaya ba. Haka ma ya tura mata saƙonni kala-kala sun fi 10 babu wanda ta maido masa da amsa. Sosai hankalinsa ya tashi saboda tsoron a ce tana da masaniya akan gaskiyar abin da ya faru. Dole ya fito daga ɗakinsa zuwa cikin gidan, mata sai jaje suke yi masa yana ta amsawa cike da jin nauyin abin a ransa. Can ya hango Hajiya za ta nufi kicin, ya yi saurin isa wurinta yana shafa kai, cikin basarwa ya ce da ita, ita wannan yarinyar har yanzu ba za ta daina kukan ba ne Hajiya, na kira ta a waya ya fa ƙirga amma bata ɗauka ba. Kallon da Hajiya ta bi shi da shi ne ya sa shi yin shiru, kuma ya sha jinin jikinsa ba tare ta ce da shi komai ba ta yi kicin ranta a haɗe. Cikin sanyin jiki ya bi bayanta yana faɗin, wai me ke faruwa ne Hajiya, ko an ce da ku na yi wani abu ne daban kuma? Hajiyar tana ta zuba abinci a kuloli ta ce da shi, me yasa ka dage akan lallai sai ka yi min ƙarya, saboda jikina ya ƙi bani gaskiya akan abin da ka sanar da mu. Kenan yanzu tun da ka girma ba za ka so mu san komai naka ba, ballantana abin da yake faruwa da kai ko? Amma tun da ka isa da kanka, ka je ka yi dukkan abin da ka ga ya fiye maka. Sai dai kar ka manta akwai haƙƙi sosai a kanka na wannan yarinyar da za ka aura, saboda ko iya tashin hankalin da ta shiga jiya kawai ya ishe ka kaya, balle sauran laifukan su biyo baya. Amma tun da ka ji za ka iya ɗaukar nauyin, ka je ka ci gaba kawai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.